Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan TV na Wisal Hausa TV, idan ba a manta ba, muna nan muna bayani ne akan alamomi, alama cikin alamomin tashi alkiyama. Wannan alama wanda na fi tsawaitawa a kanta akan kowace alama ita ce wato fitina, wato watsuwa da yaduwar fitina da kashe-kashe cikin al'ummar musulmi. Na ba da tarihin farkon faruwar fitinan tun daga kashe Sayyidina Uthman da kashe Sayyidina Aliyu da kuma kashe Sayyidina Umar, wanda shine ƙofa da ya kare wannan fitinan bata shigo cikin al'ummar musulmi ba sai da aka kashe shi, sannan al'umma wato fitina ta shigo cikin al'umma. Kuma tunda al'umma ta shiga cikin wannan fitinan, wanda shi kanshi Sayyidina Umar din ya faɗi lokacin da yake tambayan Hudhaifat ibn al-Yaman, wannan hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaito akan fitina din, cewa wannan ƙofa da ita ce wato tsakanin fitinan da al'ummar musulmi, wannan kofan buɗe ta za a yi ko karya ta? Hudhaifa ibn al-Yaman ya ba ma Sayyidina Umar labarin cewa wannan kofan karya ta za a yi. Sai ya ce lalle ko idan har aka karya wannan kofan ba za a taɓa rufe ta ba har abada. Kuma mun sani cewa shine wannan kofan tunda aka kashe shi. To hakanan kuma mutane ba za su gushe ba suna cikin fitinu da bala'o'i iri-iri, nau'i-nau'i. Kowane zamani akwai irin nashi fitinan. Idan ban manta ba, mu kanmu mun rayu cikin fitinoni iri-iri. Mun rayu cikin fitinan Mai Tatsi ne da kashe musulmi da suke ta yi. Mun rayu cikin fitinan 'yan Boko Haram, su ma duk fitina ce, su ne kuma Khawarij da kashe musulmi da suke ta yi. Mun rayu cikin fitinan 'yan Alka'ida, su Usama bin Laden, da irin yadda suke kashe musulmi, suke tarwada tsabom a Makka, Madina, Riyadh, ƙasashen musulmi. Ba su da aiki sai kashe musulmi da sunan suna jihadi. Duk wannan fitina ce. Allah ya fishe mu, ya huwace mu. To kullum idan Allah tabaraka ta'ala ya jarrabi mutane da fitina, dole akwai mafita ko magani. Kai idan ka wayi gari ka samu kanka a cikin fitina, to me za ka yi? Menene mafita? Menene wa'insu hanyoyi za ka bi Allah tabaraka ta'ala ya kare ka daga wa'innan fitinu? To akwai abubuwa da malamai suka zana. Idan ka wayi gari ka ganka cikin fitina, me za ka yi don Allah tabaraka ta'ala ya sa ka dangan ƙarfi tsakaninka daga wannan fitinan? Za mu ambaci wa'insu daga cikinsu. Tun da mun riga mun yi magana akan fitina ko mun tsawaita, to ya kamata mu faɗi magani. Idan mutum ya samu kanshi ya wayi gari ya gan shi cikin fitina, to menene magani? Wata hanya zai bi domin ya tsira daga wannan fitinan, Allah tabaraka ta'ala kuma ya kare shi daga wannan fitina? Na farko shine wajibi ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar tashin alkiyama da sharuɗansu gaba ɗaya. Ka yi imani da Allah. Imani da Allah shine zai nuna maka, zai kuma baka wato ƙarfin zuciya cewa wannan abin da ya faru ƙaddara ce irin ta Ubangiji da ya jarrabi bayin shi, kuma babu wanda ya isa ya shige majarabawan Allah tabaraka ta'ala. Imani da ran lahira shine zai sanya ka sakankanci a cikin zuciyarka cewa duk wanda ya zalunci wani, Allah tabaraka ta'ala baya barin zalunci. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi cewa man kanat lahu inda akhihi madlamatun falyatahallalhu minha qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Duk wanda ya wayi gari tsakanin shi da wani dan uwan shi akwai wata mazlama, akwai wata cuta ko zalunci ko yar yaya ce, to falyatahallalhu minha, to ya nemi tahalluli, ya nemi ya wato su sasanta tsakanin shi da shi. Ka zalunci mutum, ka gane cewa ka zalunce shi, to ka nemi sulhu da shi ku sasanta. Sai ka biya shi ne ka biya shi, a'a za ka neme shi ya fi maka ne ka nemi shi ya fi maka. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham, kafin wani lokaci da zai zo babu dinari babu dirhami. Yadda muke cewa a Hausa, babu kwabo babu sisi, babu sisin kwabo, ba kuɗi. A ranan tijara da take tsakanin mutane a ran tashi alkiyama bainal hasanati ne was sayyi'at, tsakanin kyawawan ayyuka ne da munanan ayyuka. To wajibi idan ka wayi gari ka ganka a irin wa'innan fitinun, ka yi imani da Allah da sharuɗan imani, kuma ka yi imani da ranar lahira, cewa duk abin nan da Allah, abin nan da yake faruwa, Allah tabaraka ta'ala duk zai tashe mu gaba ɗaya. Idan kuma ya tashe mu gaba ɗaya, Allah tabaraka ta'ala zai yi sakayya, ya yi hukunci tsakanin wanda ya yi zalunci da wanda aka zalunta. Allah tabaraka ta'ala sai ya fayyace gaskiya. Babu wanda zai tafi aljanna ko wuta da zaluncin wani akan shi. Shi ya sa ma wannan yake ɗaya daga cikin wato alamun wuta shi alkiyama. Kuma dole mutum ko a hankalce ma ya san cewa Allah zai tashi alkiyama, saboda irin zalunci da ake yi a ranar mu ta yau. Ka ga mutane suna zalunci, suna cin haƙƙin mutane kamar ba su san za su mutu ba. In sun kuma san za su mutu, sun yadda za su mutu, kamar suna tunanin an mutu shi kenan rayuwar ta ƙare, babu ranar gobe kiyama wanda Allah tabaraka ta'ala zai tayar da bayi ya tona asirin kowa. Kuma hatta cikin dabbobi ma Allah tabaraka ta'ala sai ya hukunci. Allah tabaraka ta'ala sai ya hukunci. Dabba mai ƙaho ta soki wanda ba ta da ƙaho, sai an musu hukunci. Balle tsakanin mutum da mutum, mai magana mai magana, mai hankali da mai hankali. Dole akwai ranar sakamako, akwai ranar ƙin dillanci. Kamar yadda Hausawa suke cewa za a yi ta rini, za a yi ta rini, amma akwai ranar da za a haɗu a mabuga. A ranar da aka haɗu a mabuga, a ranar ne za a gane shaddan wane ne tafi kyau akan nawa ne. Saboda shadda mara kyau a ranar da aka haɗu a mabuga, dirrin da aka yi mata aka buga ta za ta fashe. Saboda haka ranar tashin alkiyama a ranar ne wanda ya yi zalunci zai gane bai da wayo. Allah ya kiyaye mu. Magani na biyu cikin wato abubuwan da za su kare mutum daga fitintunu irin wa'innan fitintunu irin na zamani wa'inda suke cikin alamomin tashin alkiyama. Abu na biyu shine luzumu jama'atul muslimin wa hum Ahlus sunnati wa in qallu. Shine ka lizimci jama'ar musulmi. Lokacin da aka ce ka lizimci jama'ar musulmi, idan baka san jama'ar musulmi ba, saboda wancan dan Boko Haram zai kashe musulmi ya ce shi ma musulmi ne, wai shi kaɗai ne ma musulmi. Dan Shi'a zai kashe musulmi, zai yi ta'addanci, ya ce shi ma shi kaɗai ne musulmi kuma shi ne dan aljanna. Wancan zai yi, wancan zai yi, wancan zai yi. Kowa zai ambaci, zai kira kanshi da sunan musulmi. To waye musulmi? Su ne Ahlus sunna, wa'inda suke bin sunnan Annabi alaihi salatu wassalam. Idan an ce Ahlus sunna, ba wani abu ake nufi ba face mabiya sunnan Annabi alaihi salatu wassalam. Ko da ka kai kira kanka kai Ahlus sunna ne, sai aka ga rayuwanka ta sha bamban da rayuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Shiriyanka da yadda kake tafiyar da rayuwanka ta sha bamban da rayuwan Annabi alaihi salatu wassalam, to kai ba Ahlus sunna ba ne. Saboda shi ita sunna ba jambaki ne da ake kwalliya da ita kawai ba, a'a, aikinka ne zai hukunta kai Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba. Saboda haka wancan zai ce shi Ahlus sunna ne, wancan zai ce shi Ahlus sunna ne, wannan zai ce Ahlus sunna ne, amma Annabi alaihi salatu wasallam ya riga ya ba mu mafita. Yace innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu 'alayha bin nawajiz. Innahu man ya'ish minkum, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce dukanku duk wanda rayuwa ta yi tsawo da shi ya rayu, zai ga ikhtilafan kathiran, zai ga saɓani mai yawa. To kai musulmi, idan ka samu kanka cikin saɓani da rikici da fitina irin ta addini, menene mafita? Alaikum bi sunnati. Annabi alaihi salatu wasallam ce ina horanku da ku bi sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, kuma ku bi sunnan halifofina wa'inda suka zo a bayana kuma shiryayyu, wa'inda Allah Tabaraka wa ta'ala da manzan shi suka yi musu shaidan shiriya da kintsuwa. Su ne zaka bi sunnansu, su ne zaka bi hanyarsu. Annabi alaihi salatu wassalam Ka bi kuma sunnan Abubakar, ka bi sunnan Umar, ka bi sunnan Uthman, ka bi sunnan Ali. Wa'innan su ne mutanen kirki na farko a cikin al'ummar musulmi. Kuma duk wani mai kirki a bayansu zai zo, ba zai wuce gabansu ba in ka cire annabawa da mursalai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to sunnan su zaka kama, ka kama sunnan Annabi alaihi salatu wasallam, ka kama sunnan su. Su wa'innan duk abin rayuwansu da abubuwan da suka sunnanta a rayuwa, suka shar'anta a rayuwa, ba za su taɓa sunnanta abin da ya saba ma sunnan Annabi alaihi salatu wasalam ba. Ba za su yi abin da sun san Allah baya so, Annabi baya so ba. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam shi ya riga ya musu wannan shaidan da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya san gaibu. Ya ce mu bi sunnan shi da sunnoninsu gaba ɗaya, wa'innan mutanen guda huɗu. Ya ce addu alaiha bin nawajiz. Idan kun samu kanku cikin fitintunu wa'inda suke nuna alamomin tashin alkiyama, me za ka yi bayan ka bi sunna? Ka riƙe bin nawajiz. Annabi alaihi salatu ya ce ka riƙe da mataunai, haƙwaran da suke nan. Malamai suna cewa Annabi alaihi salatu ya yi kinaya ne domin riƙewa da ƙarfi, saboda haƙwara da suke cikin bakin mutum, mataunai wa'inda suke nan, idan mutum ya riƙe abu da su, to sai dai in ya ga dama ya saki, amma ba za a iya ƙwacewa ba. Suka ce sai dai in wurin fisga a cire haƙoran gaba ɗaya, amma dai sai dai ya saki in ya ga dama. To irin wannan rukon za ku yi ma addinin Allah, irin wannan rukon za ku yi ma sunnan Annabi alaihi salatu wasalam da sunnan Abubakar da sunnan Umar da sunnan Uthman da sunnan Aliyu, saboda ba su saba ma sunnan Allah ba, ba su saba ma sunnan Annabi alaihi salatu wasalam ba. Kamar yadda kuma ya tabbata hadisin ashabu sunan sun ruwaito shi, kuma hadisin hasan ne, malamai sun sami shi hadithul iftiraq, hadisin rarrabuwa da Annabi alaihi salatu wasalam yake ba da labari. Yahudawa sun rabu kashi wato 72, 71. Yahudawa sun rabu kashi 71. Nasara Kiristoci sun rabu kashi 72. Ya ce al'ummata kuma za ta rabu kashi 73. Duka wa'innan rabe-raben 'yan wuta ne, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ƙungiya ƙwaya ɗaya kawai ita ce ba 'yar wuta ba. Sai sabon Annabi alaihi salatu wassalam suke tambayin shi, to su waye wa'inda ba 'yan wuta ba a cikin wa'innan kashe-kashen da rabe-raben musulmi, ya Rasulallah? Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawmu ashabi. Wa'inda ba za su shiga wuta ba cikin wa'inda suka rarrabu suka karkasu cikin musulmi, su ne wa'inda suke kan abin da nake kai a yau, ni da sahabbaina. Karka damu da wani suna ya sa ma kanshi, ka kalli siran Annabi alaihi salatu wassalam ne, ka ga rayuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Shin siran wannan da rayuwan shi ta yi kama da rayuwan Annabi alaihi salatu wassalam da sahabban Annabi alaihi salatu wassalam? Idan ta yi kyau, ta yi kama, ka bi shi. Idan ta saba ma rayuwan Annabi, ta saba ma rayuwan sahabban shi, to ka ƙyale wannan hanyar yan wuta zai kai ka. Allah ya sa mun gane. Saboda haka idan mutum ya wayi gari ya sami kanshi cikin fitinu, mafita bayan imani da Allah da ran tashi alkiyama, mafita shine ya lizimci jama'ar musulmi, kada ya fita cikin gungun jama'ar musulmi. Su ne Ahlus sunna. Idan baka san su ba, su ne wa'inda suke kan abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya rayu a kai shi da sabon shi. Duk wa'inda suka saba ma Annabi alaihi salatu wasalam, suka saba ma abin da sabon shi suka rayu a kai, to mutum wajibi ya rabi da su, wajibi ya kiyaye su, domin wuta za su kai shi. Allah ya sa mun gane. Sa'an nan magani cikin fitinu, idan fitina ta zo, abu na uku, idan mutum ya wayi gari ya gan shi cikin fitina, to kamar yadda ya tabbata a hadithi ne, Annabi alaihi salatu wasalam ya yi umarni, mun karanta a zaman mu da ya gabata, cewa idan mutum ya samu kanshi a haka, To duk wani kayan yaƙin shi ma ya lalata shi, duk wani kayan faɗan shi ya lalata shi, kwari da baka ya kareraya su, takobi ya je ya samu dutse ya buge shi ya kareraye, komi ya ƙona, ya gwammace shi ya zama irin ɗan Annabi Adamu da aka kashe, ba shi da ya kisa ba. Ya yi nisa da duk wata ƙofa ta fitina da wani ko meye da ya shafi wannan fitinan, mutum ya yi nisa da shi, ya kiyaye shi, ya lazimci malamai wa'inda za su gaya mishi addinin Allah kuma za su matsa da shi kusa da Allah. Duk wanda zai sa mishi caji, ya sa mishi wato ya cajin shi caji wanda zai sanya ya fita je shiga wannan fitinan, wajibi ne ya ƙyale shi, ya yi nisa da shi. Abu na gaba shine at-ta'awudhu minha. Wajibi ne ka rinka neman tsarin Allah daga fitino. Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana neman Allah ya tsare shi daga fitina, ma zahara minha wa ma batan, da fitina da ta fito fili da fitina da ta ɓuya, kowace irin fitina Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare shi daga ita. Haka Annabi alaihi salatu wasalam yake yi ko da yaushe. Kuma shi da kanshi ya ce ta'awwadhu billahi minal fitan ma zahara minha wa ma batan. Wannan hadisin al-Imam Muslim ya rawaito. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ta'awwadhu billahi minal fitan, ku nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga fitintunu, ma zahara minha, wannan fitinan sawa'un ta fito fili kowa ya gane fitina ce, wa ma batan, ko ta ɓuya ba kowa ya gane wannan fitina ba ce, amma ko ta ɓuyan ma kowa ba za ta ɓuyan ma malamai ba. Shi yasa ma a ɗazu na ce mutum ya lizimci malamai, ya lizimci makaranta. Idan ya lizimci malamai, ya lizimci makaranta, to insha Allah ba zai fada fitina ba. Ko musamman malaman ma ya lizimci masu shekaru, dattijan malamai waɗanda suka jarraba rayuwa, su ne za su yi mishi karatu su kuma haɗa mishi da tarbiyya, ba karatu da caji kawai ba. Annabi alaihi salatu wasalam hakika ya kasance yana roƙon Allah tabaraka ta'ala ya raba shi daga fitina, kuma ya yi mana umarni cewa kullum mu rinka roƙon Allah ya tsare mu daga fitina, sawa'un fitinan nan ta fito fili kowa ya gane fitina ce, ko fitinan nan ta ɓuya ba kowa ya gane fitina ba ce, amma kowa in bai gane ba malamai su sun gane. Allah ya ganar da mu kuma ya nesanta mu daga fitina, abin da ya fito fili daga cikinta da wanda da ya ɓuya. Allah tabaraka ta'ala kuma ya albarkaci rayuwarmu. A alama cikin alamomin tashin alkiyama na gaba, alama ta gaba ita ce zuhuru mudda'in nubuwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu labari cewa kafin a tashi alkiyama za a samu mutane da yawa suna ikirari, suna kirarin su annabawa ne, kuma ƙarya ne, Allah bai aiko su ba. Annabi alaihi salatu wassalam shi ne annabin ƙarshe, babu wani annabi da zai zo bayan shi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Annabi alaihi salatu wassalam ba wani ba uba ne ko mahaifin wani namiji cikin mazajen ku ba, ba uba ne na wani mutum cikin mutanen ku ba, ba uban kowa ba ne daga cikin ku. Ana magana da mutanen Makka da sahabban shi ridwanullahi alaihim. Walakin sai dai shi, walakin Rasulallah, sai dai shi Annabi alaihi salatu wasalam manzo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya aiko shi da saƙo ya karantar da mutane, wa khataman nabiyyin, kuma shine manzo na ƙarshe wanda daga shi babu wani annabi. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance a mafi yawan lokuta idan zance ya tashi irin wannan yana tunasar da mutane shine fa annabin ƙarshe, babu wani annabi a bayan shi. Kamar lokacin da za a tafi yaƙin Tabuk, aka bar Sayyidina Aliyu a Madina, mutane suka fara magana suna cewa to gashi nan ya bar Sayyidina Aliyu ko saboda dan uwan shi ne, wasu ne daga cikin munafikai, ba wai sabon Annabi alaihi salatu wassalam ba, ya bar shi cikin mata da sauransu da sauransu, baya son a kashe shi. Da Sayyidina Aliyu ya ji haka sai ya zabura Ya je ya samu manzon Allah alaihi salatu wasalam a hanya, ya ce, ya Rasulullah, ka bari mu fita tare da kai, ka bari mu fita tare da kai. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, a'a, kada ka damu, kai a yanzu ba ka san ka zama kwatankwaci na ni annabin Allah, ka zama irin matsayin Haruna da Annabi Musa. Lokacin da Annabi Musa zai tafi ya gana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ai ya bar Annabi Harun ne ya zauna cikin Banu Isra'il ya rinka musu wa'azi, kada a bar su ba malami babu shiryarwa. To ba ka san ni ma ka zama irin kwatankwacin haka? Na tafi wurin ɗaukar karman Allah, na tafi wurin yaƙi, ni ma ka zauna ka jagoranci mutane bana nan? Ka yi haƙuri mana. Sai amma sai ya kawo wannan lafazin, sai ce illa annahu la nabiyya ba'di. Kai da ni kwatankwacin Annabi Musa ne da Harun, sai dai ni babu annabi a bayana. Kenan yana yi mishi ishara shi ma zai zama khalifa bayan Annabi alaihi salatu wasalam, kuma dan uwan shi ne na jini. Bambancin su, shi Annabi Harun annabi ne, kai kuma ba annabi ba ne. Saboda haka Annabi alaihi salatu wasalam ko da yaushe yana gaya masa habban shi, yana nanata mutane cewa shine annabin ƙarshe, shine manzon ƙarshe, babu wani annabi ko manzo a bayan shi. To a cikin alamomin tashin alƙiyama za a samu maƙaryata wa'inda za su yi ta ikirarin, su yi kirarin su annabawa ne, da ƙarayyakin da za su yi ta kawowa. Nabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisin Muslim yana cewa, hadisin Asma binti Abi Bakrin, yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sayakunu fi Thaqif kadhabun wa mubir. A cikin Saqifa za a samu kadhab, za a samu maƙaryaci wanda zai yi ikirarin shi annabi ne, wa mubir, da kuma mai yawan kashe mutane. Ana mun ishara cewa lokaci na da aka ɗiban ma wannan shirin ya ƙare, saboda haka zan dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara sada mu da ni da ku a zama na gaba insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A nan nake yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ma wa'inda suka tsayu akan wannan gidan TV na Wisal Hausa TV da alkhairi, kuma ya saka musu wurin wato shigar da addinin Allah da wayar da kan mutane game da addinin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.